Danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Barkanku da zuwa MB Online TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. براءة
للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. كما yadda muka faɗi, insha Allah za mu riƙa karatu ranakun Juma'a har zuwa Ramadan a cikin matsalolin nawazil. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, idan aka ce nawazil, wata nawazil suna da ma'ana biyu, amma dai ma'ana mafi shahara in an ambaci kalmar nawazil shine matsalolin fikihu ko matsalolin addini da rayuwa da ibada da mu'amala da sauransu, waɗanda suke a baya ba a samu ire-irensu sun taso ba, don haka ba a samu musu hukunci ba. Domin kowace matsala hukuncin tana sanuwa, ko da yake malamai magabata sun kasu kashi biyu. Malamai na makarantar Iraki wanda a can karni na biyu na musulunci, wanda yake suna da wani tsari na karatu da ake ce ma al-mazhab al-ara'aitiyya, watan suna da kaddarawa, suka riƙa yawan kaddara matsalola, sai su kaddara matsala 1000 wanda yake gaba ɗaya ba su, inda kaza ka iya faruwa yaya hukunci zai kasance, inda kaza zai faru yaya hukunci zai kasance. Mafi yawan wannan matsalolin, ko da yake a zamanin su an riƙa zargin su da suna shagala da abin da Allah bai daura musu ba, to amma mafi yawan wannan matsalolin yanzu sun zo sun zama abin da dukansu sun zo sun riƙa faruwa daga baya, sai ya zama kuma dama already an sami fatawa a cikin wannan matsalolin. To amma kuma akwai matsalan ma akwai mazhabar ko makarantar malaman Hijaz. In an ce malaman Hijaz a wancan lokacin ana nufin malaman Madina, wanda suka hada da irin su a jilin su Ibn Musayyab ko Musayyib, da irin wanda suke bayan su irin su Ibn Shihab bin Zuhri, da irin wanda suke bayan su irin su Imam Malik, da irin wanda suke bayan su irin su Imam Shafi'i, da zamanin su da su Sufyan, da irin su Imam Ahmad. Duka dai waɗannan malaman Hijaz ne, watan malaman Madina, wasu su a Madina, wasu a Makka, a dai mantikan Hijaz. To su matafiyarsu ba su cika son mutum ya shagala da matsala ba kafin hukuncin, kafin matsalan ta samu. Suna ganin bawa ya shagala da ibada da abin da Allah ya daura masa, in matsala ta samu a yi bincike a nemo mata matsaya a cikin addini. Kamar yadda muka sani, matsaloli da dama ko a zamanin sun faru wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi, kamar yadda muka faɗi dai a karatun da ya gabata, a satin da ya gabata. A wasu sun faru zamanin sahabbai wanda yake daga baya su ma zamanin tabi'ai, wasu wanda zamanin sahabbai ba a yi masu. To haka mu ma a wannan zamanin da muke ciki yanzu matsaloli da yawa suna faruwa, musamman da wanda suke rayuwa a manatik, domin addinin musulunci ko da yake addini ne ila thaqalainil insi wal jinni ajma'in, addini ne wanda Allah ya aiko shi zuwa kafatan linnasi. To amma kasancewar bi'ar da aka aikata addinin, ina fatan wannan ya zama abin da za a fahimta da kyau, watan da Qur'ani ya sauka, ya sauka ne a bi'an Hijaz, a ƙasan Hijaz tsakanin Makka da Madina. Saboda haka dole in aka zo aikatawa to za a aikata gwargwadon mutanen Hijaz a wannan lokacin. Babu mamakin an fita daga Hijaz to a sami kuma wasu matsaloli wanda su gaba ɗaya bai zo musu ba, su tunanin yuyuwan wannan, don haka ba a ma yi tunanin menene hukuncin shi zai kasance ba. To amma an koma cikin Qur'ani, akwai hanyoyin da malamai suke komawa. Wannan shi yasa kiyasi da ijma'i da kiyasi. Akwai ijma'i, wato ijma'i kamar yadda malamai suke cewa la ijma'a ma'a wujudin nas ko la ijtihada ma'a wujudin nas.
In ka ji an ce ijma'i babu nasi, wata matsala ba ayan Qur'ani ba hadisi da dukkan ma'anonin hanyoyin da ake juyawa a ɗauki fatawa daga Qur'ani ko hadisi, to malamai in suka taru suka ce to kaza ne, ko da babu nasi, in malaman zamanin wanda suka kai matsayin ijtihadi suka taru suka ce to kaza ne hukunci, to a ka'ida wannan abin ya zama hujja a cikin addini. Wannan ijma'an ba wani wanda ya saba da wannan maganar. In malaman zamani gaba ɗayansu, koko da yake ijma'in kala-kala ne, akwai ijma'u ahli qutrin, akwai ijma'u ahli mazhabin, akwai ga yanan dai ijma'u haka kala-kala. To idan suka yi dai ijma'i, ko da babu nasi a cikin matsala, ya zama hujja da za a dogara shi addini. Bal a wajen malamai ma bai halatta kuma wasu su zo su warware wancan ijma'in ba. In aka ga aka ijma'i, to daga baya kuma wani ba zai zo ya warware wannan ijma'in ba. Ko da yake wasu sun saba da wannan ka'idar, wasu malamai a wannan zamanin, misali matsalan yin ijtihadi a cikin addini, al-ijtihadul mutlaq, wannan ma dai wata babin ne. To malamai suna cewa tun daga karni na 7 zuwa karni na 8 an rufe kofan ijtihadul mutlaq a cikin addini. Wannan shine abu da yafi shahara a tsakanin malamai. To amma wasu malamai irin su al-Imam Shawkani, irin su al-Imam Suyuti, wanda suka zo daga baya sun ba su yadda da wannan ba, irin su Yusuf al-Qaradawi a zamanin da muke ciki ba su yadda da wannan matsalan ba. Suka ce hujjar su ita ce, ai wanda suka ce babu ijtihadin ko an rufe ijtihadi, su kansu ijtihadi suka yi suka rufe ijtihadi. Watan su ma sun yi ijtihadi ne a lokacin suka ce a dakatar da ijtihadi, saboda haka ba za ka yi abu ka hana abin da wannan abin ba. Ala kulli halin, wannan mas'alan ta sallah, daga cikin mas'alolin da za mu duba yau, mas'alar watan sallan mutanen da rana baya bace musu ko rana baya fito musu. Mun sani sallah gaba ɗayanta lokutanta suna ta'allaka ne da rana gaba ɗaya. Sallan asuba lokacin ta yana farawa daga fitowan alfijir zuwa daidai farkon lokacin ishraq. Sallan azahar lokacin ta na farawa daga lokacin da rana ta kai tsakiya ta ɗan motsa kaɗan. Sallan la'asar lokacin ta yana farawa daga lokacin da rana kai zafinta ya fashe ta koma as-safra, koko daga lokacin da inuwan mutum ya kai daidai tsawonsa zuwa lokacin da ya kai tsawonsa sau biyu, shi ma dai motsawar rana ne. Isha'i tana fa magriba tana farawa, ko da yake lokacin ta ɗaya ne a wajen mafi yawan malamai, lokacin da rana ta fada. Shi ma kanshi matsalan fadawa rana mun zo azumi insha Allah akwai matsaloli a kansa. A isha'i tana farawa lokacin da gaba ɗaya ragowan shafakan ranan ya ɓace, kaga dai duka da rana lokacin yake juyawa da ake salloli. To idan ya zama babu rana, wanda yake kuma akwai wurare a cikin duniya wanda yake su ranan baya fitowa gaba ɗaya, ko ana yin watanni da yawa a cikin shekara ranan baya fitowa, to ya za su yi sallah ko ya za su yi azumi? Malamai a cikin nan suka ce abin da za su yi shine za su ƙaddara lokacinsu da mafi kusantan ƙutur da su, wata mafi kusantan mantika da wannan mutanen, to da su za su kaddara lokacinsu. Idan lokacin da waɗannan mutanen suke sallah, misali mutanen da suke Sweden haka ya faru da su, to sai su duba wace ƙasa ce mafi kusa wanda rana ke fitowa ya faɗa. Kuma ana kaddara fitowar rana da faɗawansa ko kewayawan awoyi 24 cikin tsakanin awa 8 zuwa 16. Wata matukan rana za ta yi awa 8 daga fitowa zuwa faɗawa, to za a yi mura'atin wannan fitowanta da faɗawan nata wajen ibada. Amma in ya zama ƙasa da haka, to shi ma za a koma a kula da garin da yake kusa da wannan. Domin misali akwai wuraren da kila fitowar ranar da faɗawan shi gaba ɗaya bai wuce awa 3 ba ko awa 2 misali. To za a ce za a yi asuba da azahar da la'asar a duk cikin wannan awa 2 ba. A'a, suna za a koma a yi mura'atin waɗancan mutanen wanda a suke da lokacin fitowar rana da faɗawan shi al'adance wanda suka fi kusa da wannan garin. Amma idan ya zama ya fi awa 8 daga fitowar rana zuwa faɗawanta, to za a yi mura'ati, za a raba lokaci gwargwadon yadda ya dace, sawa'un ya juya, domin yawancin a irin waɗannan manatik ɗin, to ranan kuma wani lokaci takan koma misali awa 16, daren ya koma awa 8 lokacin zafi, lokacin sanyi ranan sai ta koma awa 8, daren ya koma awa 16. To duk dai lokacin da ya juya, in dai ya kai awa 8, to.
To za a yi mura'ati da wannan yawan awoyin, za a gina ibada a kan shi. Amma in bai kai ba, to za a kula da ƙuturi, watan mantika wacce tafi kusa a kanta, irin waɗannan mutanen za su gina ibadansu. Matsala ta gaba wajen alola, ruwan ibada. Yanzu a mafi yawan ƙasashen da suka ci gaba, ruwan ibada juya shi ake yi. Ruwan da ya shigo masayi da sauransu, shi za a juya, a yi filtering ɗin shi, a yi recycling ɗin shi, ya dawo kuma mutane su ƙara amfani da shi. Wanda yake wajen shi daga makewayi ne da sauransu. Yaya hukuncin amfani da wannan ruwan? Wanda yake an sani ruwa ne wanda yake asalin shi najasa ne. A malamai a ƙa'ida, ko da yake magabata suna da matsala makamanciyar wannan. Matsalan da suke da ita makamanciyar wannan shine, a mazhaban Malikiya, najasa in dai ruwa yana da ɗan yawa, ba ruwa kaɗan ƙwarai ba ne, to najasa baya ɓata shi har sai ya canza ɗaya abu ukunsa. Wata ma'aunin lalacewar ruwa shine ko dai ɗanɗanonsa ko ƙanshinsa ko kalansa ya canza. Amma matuƙan ɗayan ukun bai canza ba, ɗanɗanonsa da warinsa da kalansa, to babu komai, za a iya amfani da shi, wannan ruwan tsarkakakke ne. Don haka kaga in muka ɗauki wannan fatawar ta mazhaban Malikiya, ko da yake a da ya canza, amma tun da ya dawo yanzu sigar ruwa, ɗayan waɗannan yana nan ɗauke da su, to shi kenan za a ce wannan ruwa ruwa ne da za a iya ibada da shi, mai tsarki kuma mai tsarkakewa. A mazhaban Shafi'iyya su kuma suna da ƙaulin cewa idan ruwa ya kai, akwai wasu ƙilal, wasu randuna, randa wanda ake ce ma ƙilalu hajar. Waɗannan ƙilalu hajar ɗin ana ƙaddara sun kai kaman lita 500 kowane ɗaya, ko da yake dai faɗi ne, wasu na cewa ƙasa da haka. Ala kulli halin manyan randa ne wanda mutanen Hajar a ƙasan Yaman suke yin su. To idan ruwa ya kai randa biyu irin wannan randan, to ko da najasa ya shiga, matukan bai canza shi ba, to misali mutum da zai zo ya bawali a cikin tanki 1000 liters, to matukan ba abin da ya canza, ko ya bayan gida, matukan ba abin da ya canza, to wannan ruwan tsarkakakke ne, za a iya amfani da shi in dai ya kai kullataini. Saboda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idza kana al-ma'u qullataini la yahmilu al-khabatha, idan ruwa ya kai tulu biyu baya ɗaukan najasa. To sai aka yi ta saɓani me ake nufi da wannan tulu biyun can a ka'idan malamai watan na mazhaban Shafi'iyya. Kuma sannan akwai shahararren hadisin Bi'ru Buda'a da kowa ya sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin suna na Aisha da suke cewa watan Bi'ru Buda'a wani riji, wata rijiya ce wacce ana jefa mushe, ana jefa kayan haiba na mata, watan dattin su dai, amma kuma ana amfani da ruwan rijiya. Rijiya ce a cikin garin Madina. To saboda haka sai malamai suka yi ta saɓani menene dalilin da yasa duk da ana jefa waɗannan abubuwan ciki amma kuma ake amfani da ruwan. Imamu Malik sai ya ce saboda ruwan baya canzawa ne, bai canza ba, watan kila yana da idanun ruwan da ruwan ke tafiya, saboda haka sai ya zama ba su canza shi waɗannan abubuwan, shine ma'auninsa. Imamu Shafi'i sai ya ce a'a, dalili shine ya kai tulu biyu, idan ruwa kuma ya kai tulu biyu irin kilalu hajarin babu komai. Imamu Abu Hanifa Nu'man sai ya ce a'a, saboda misahan shi ne ya kai yanda inda zaka sa hannu a ɓarayinsa ɗaya ka kaɗa, to ɗaya ɓarayin ba zai motsa ba da kaɗawan ɓarayi ɗaya. To matuƙar ruwa a wajen sa ya kai wannan yawan, to dama shi kenan ya zama tsarkakakken ruwa, dan najasa ya shiga, matuƙan bai canza shi ba, to ba zai ɓata ai ibada da shi ba. Lura da waɗannan dai matsalolin gaba ɗaya da maganganun malamai, aka ce ruwan da aka yi recycling da najasa ne, amma ƙila ma daga sokawe ne ya fita, aka yi recycling ɗin shi, aka tsabtace shi ya koma ruwa, aka ƙara masa wasu chemicals ya zama ruwa sosai, to wannan ruwa ne wanda yake za a iya amfani da shi a cikin al'ada, za a iya amfani da shi a cikin ibada. Wannan malaman zamani gaba ɗaya sun yi ijma'i a cikin wannan matsalar. Ko da yake da an sami wasu wanda suke ganin cewa ruwan da aka sa mashi wasu abubuwan da ba ruwa ba, wasu abubuwan da ba ruwa ba don tsaftace shi, to ya tashi a ruwan da za a yi amfani da shi wajen ibada, sai dai wajen al'ada kawai.
Wajen sha ko wani abu, amma ba za a amfani da shi wajen ibada ba. To amma dai jamhurin malamai sun tafi akan saɓanin wannan fahimtar na waɗannan mutanen, domin waɗannan abubuwan da ake sawa, ko magabata a zamanin da suna sanya wasu abubuwa domin tsaftace ruwa, watan irin ko 'ya'yan magarya ko wani nau'in ganye ko makamantansu, wanda yake kuma idan an sa ɗin ba mamaki ba ne ya iya ɗaukan ko ƙanshi ko makamancin wannan na abin da aka sa, kuma addini bai hana amfani da shi ba. Matsala ta uku, matsalan haɗa sallah ga mazaunin gida saboda yanayin laluran aikinsa. Misali, mutum likita ne, in ya shiga operation zai iya yin awa 5 ko 6, lokacin salloli za su zo su haɗu. Koko yana dai wata aiki wanda darurar aikin tana sa shi dole ya haɗa sallah. Akwai banci tsakanin darura da abin da ba darura ba. Watan addinin musulunci, kamar yadda muke yawan faɗi, ya ginu ne kullum akan jawo ma al'umma sauƙi. Shi yasa malamai suke cewa gaba ɗayan shari'a in ka kalle ta ta musulunci, to tana ginuwa akan ya za a sami sauƙi a cikin yanayi na wahala. Almashaqqatu tajlibu taysira, ad-dararu yuzalu, haka duk zaka ka'idojin fiqhu a haka suke tafiya. To amma kuma ba wannan yana nufin mutane su kaddara abin da ba lalura ba su mai da shi lalura. So da yawa misali mutane za su iya cewa ai shikenan idan an faɗa masu wannan, to shikenan shi ma aikinsa kila yana da mitin ne, kuma mitin ɗin nan in ya shiga zai awa 4 ko 5 ko 6, to dalilin haka shi ma bari ya haɗa sallah. To kaga za a iya ƙirƙiran to zarura idan ba ta zama zaruran da ake tsoron halakan ɗaya daga cikin asalolan abubuwa guda biyar da addini ya zo don karewa ba, to ba sunanta zarura ba. Misali, idan misali mutum ya ji yunwan da ta kai shi zai iya halaka, to in ga mushe ya ƙici har ya halaka ya saba ma Allah. Ba ma ya ƙici har ya halaka ba, ya ce bari in riƙe yunwan in ci gaba da ƙoƙari duk da gashi yana jin kaman zai halaka, to ya ƙici ya saba ma Allah. Anan zaruran dole a zo mata, wannan shine zarura. Ka sami kanka a wani yanayi wanda yake zai iya haifar da itilafin wata amana daga cikin amanan Allah da ya maka na halittanka, to sai ka iya ɗaukan wannan. Ko a'a wajen inƙazin wani ɗan adam. To shi yasa malamai dai galiban sun fi ba da misali da likita. Likita a asibiti yana cikin ƙoƙarin inƙazin rayuwar ɗan adam, to shin wannan zai ba shi dama ya haɗa sallah ko ba zai ba shi dama ya haɗa sallah ba? Kamar yadda muka sani, matsalar haɗa sallah ita ma matsala ce da magabata tun farko sun yi saɓani a ciki. A cikinsu akwai wanda suke ganin a kowane yanayi ma ba za a haɗa sallah ba in ba Arfa kawai ba. Don hadisan da suka zo na haɗa sallah sun masu tawili. Su ne su Abu Hanifa, mazaban Hanafiya, sun yadda kawai a haɗa sallah a Arfa ne da Muzdalifa, amma bayan nan ba inda za a haɗa sallah. Akwai wanda suke ganin za a haɗa sallah a cikin tafiya, amma sai tafiya ta kankama. Shine Imamu Malik. Ba kowane cikin tafiya ne mutum zai haɗa sallah ba, a'a sai tafiyar ta kankama, abin da yake cewa idza jaddabi insani sairu, ko kuma idan ba haka ba to sai a haɗa aljam'u suri, watan a shiga cikin lokacin da suke ishtiraki gaba ɗayansu, sai a haɗa sallan a wannan lokacin. A shigo misali a in inuwan mutum ya kai daidai tsawonsa, to wannan daidai wannan lokacin muhtarin azahar ne kuma muhtarin la'asar ne, to sai mutum ya haɗa sallah a wannan lokacin. Wannan shine fatawan Imam Malik. Akwai masu ganin a'a za a iya haɗa sallah a cikin tafiya a kowane yanayi. A farkon lokacin azahar zaka haɗa azahar da la'asar babu komai. Wannan shine fatawan Imam Ahmad. A zaman gida gaba ɗayan malamai sun tafi akan cewa za a iya haɗa sallah, banda shi Abu Hanifa Nu'man fi'lan sun tafi akan cewa za a iya haɗa sallah saboda ruwan sama ko saboda tsoro, za a iya haɗa sallah. Amma haɗa sallah babu wata dalili. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda yake Ibn Khuzaima ya ruwaice shi, wasu ma daga cikin a'imma sun ruwaita.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainal maghrib wal isha'i min duni safarin wala khawfin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada sallan magriba da isha babu tafiya babu tsoro. To amma magabata, ban san ko yanzu da yake abubuwan karatu yana ta faɗi, amma magabata sun tafi akan cewa duk mutumin da ya haɗa sallah ba dalili sallansa ba ta yi ba. Wannan ijma'i ne shi ma, gaba ɗayan malaman musulunci ba wanda ya saba da wannan. Duk mutumin da ya haɗa sallah a zaune a gida ba dalili, min gairi haufin wala safarin, haka nan yana zaune ba wani dalili ya haɗa sallah, to sallansa ba ta yi ba. Ko da yake wancan hadisin ga abin da Abdullahi ibn Abbas ne faɗa, to amma malamai sun tafi akan cewa hadisi ne wanda babu aiki a kansa, watan ba aiki da shi. To amma a nan sai wajen aikin shi ya taso, shine misali min gairi safarin wala khawfin, amma da wata mashakka daban, shine kamar likita. To kaga a nan sai malamai suka ce to wannan hadisin a nan ne yake aiki. Irin wannan likita yana da yanci ya haɗa sallah a kowanne daga cikin lokutanta, watan ko a cikin lokutan sallan farko ko a cikin lokutan sallah ta biyu din, idan ya san cewa wannan abin da zai yi zai ɗauke shi lokacin da ba zai sami daman yin sallah ba. Haka misali mutumin da zai shiga cikin wata tafiya, tafiyar da za ta ɗauke shi dogon lokacin da ƙila a jirgin sama misali, ko da yake mun faɗa a satin da ya gabata wasu sun tafi akan cewa za a iya haɗa sallah a jirgin sama, za a iya yin sallah a jirgin sama. Wannan fatawa ne na mafi yawan malaman Hijaz a yanzu, ko da yake malaman Maghrib da Misra da sauransu su kuma suna tafiya zuwa ga sabanin haka, suna ganin ba za a yi sallah a jirgin sama ba, amma dai a satin da ya gabata mun yi wannan magana. To shi ma irin wannan wanda tafiya ta kama shi, a ganin masu ganin ba za a yi sallah a jirgin sama ba, to suna ganin zai iya haɗa sallah lokacin da zai fara tafiyan kafin ya tafiya din. Mutumin da shi kan shi ne za a yi ma'aiki, shi kansa ne za a yi ma'aiki, misali za a shiga da shi amaliya kuma za ta ɗauki awa 5 ko 6 kafin ya farfaɗo, shin zai haɗa sallolinsa kafin lokacin? To a nan malamai sun tafi akan cewa ba zai yi ba, zai yi sallan wannan lokacin ne kaɗai, saboda shi wancan sallan bata zama mashi wajibi farilla ba tukuna, bata zama mashi farilla ba tukuna. Watan shi misali idan baya cikin, ya zama baya cikin, ya fita daga cikin hankalinsa, daga cikin, ya fita shiga cikin igma, to kaga dama rufi'atul aqlam an salasin, an-na'im hatta yastayqiza wal majnun hatta yafiqa was sabiyu hatta yahtalima. Dan haka shi ba zai yi hada sallah kafin lokaci ba, shi mara lafiyan da za a yi ma aiki zai bari idan ya farfado ya sami kanshi zai iya sallah a lokacin da ya sami hali, sai ya sallah a wannan lokacin. Kuma wasu sun tafi akan cewa wajibi ne ya rama waɗanda suka gabata, wasu sun tafi akan rama waɗanda suka gabata ma ba wajibi ba ne a kansa. Wallahu alam. A mas'ala ta ƙarshe a cikin matsalolin sallah, da yake matsalolin ana nemo su ne kamar yadda na faɗa, ba watan ba matsala ba babi ne da mutane suke yawaita bincike a cikin shi ba, shi yasa yana da ƙarancin watan inda zaka samu masail ɗin. Amma babu laifi idan wani daga cikin yan uwa yana da wata matsala ta nazila ya kaddamar da ita a tattauna insha Allah. Matsala ta ƙarshe ita ce kawar da najasa a tufafi ba da ruwa ba. Misali yanzu daga cikin hanyoyin wanke tufafi akwai hanyar wanke tufafi ba ta hanyar ruwa ba, misali tsaftace tufafi ba da ruwa ba. To ko kila ma wasu ruwan in an sa zai iya zama cuta ga tufafin ya ɓata su. Kamar misali an ce Ibnu Taymiyya ya yi wannan fatawan cewa misali alharir, ga wanda ya halatta ya sanya alharir ɗin, alharir ba a sa mashi ruwa, in an sa mashi ruwa zai lalace. To irin wannan idan ya zama mutum yana da irin wannan tufafin kuma najasa ya hau kan tufafin, to shin dole sai an wanke gogo tufafin ya zama najasacce har abada? To malamai na zamani a da an yi saɓani akan ruwan namiji, wata maniyin namiji ko maniyin mutum idan ya taɓi tufafi, shin dole ne a wanke ko ba dole ba ne? Wannan matsala ce ta saɓani shahararriya. Matsalan ta samo asali daga wani saɓani ɗin, shine shin najasa ne ko ba najasa ba ne? Imamu Malik ya tafi akan cewa najasa ne, Imam Shafi'i ya tafi akan cewa ba najasa ba ne. Dalilin wanda ya ce ba najasa ba ne, hadisan iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dama, musamman na Aisha Allah ya kara mata yarda, wacce take cewa kuntu ahuttuhu ko afrukuhu ko ahukkuhu fi thawbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama thumma yusalli fihi. Ta kasance su da dama takan kankare wannan ruwan namiji din a jikin tufafin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan yi sallah a cikin wannan tufafin a haka. To dalilin haka Imamu Shafi'i ya ce ba najasa ba ne. Su kuma malaman Malikiya suka ce a'a, najasa ne, dole a wanke. Illa saboda waɗannan hadisan sai suka ce ƙila waɗancan tufafin wanda ake hattu tufafi ne wanda ba su sha, don in ka ga an ce an kankar abu to bai sha ba, watan baya kamar misali mafi yawan tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suf ne, watan irin gashin rago kaza, irin waɗannan misali da su ake tufafin. To su kuma abu ne wanda ba su shan abu mai ruwa, in ya sauka a kansu zai bushe kawai, ba za su tsotse shi ba. To don haka in an kankare za su iya kankaruwa. To dalilin haka suka ce shine dalilin da yasa ake kankarewa. Daga cikin mafi girman hujjan da suka ba malaman Shafi'iya cewa eh najasan ne, suka ce to ai kuma ba inda za a kawo hadisin inda aka ce kuma ya sami tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi sallah haka ba a kankaran ba. Da ba najasan ba ne to me yasa ko da yaushe ake cewa ko dai a kankare ko a wanke? Ai da sai a ce wata rana gashi yayi sallah ya faru a tufafin kuma yayi sallah ba a kankare ba, ba a wanke ba. Shine zai tabbatar da wancan fahimtar na cewa ba najasa ba ne. Ala kulli halin, hadisin cewa kuntu ahuttuhu sai nuna mana cewa in najasan ne, kamar yadda malaman Malikiya suke cewa, to najasa ba dole sai da ruwa ne kadai za a iya wanke shi ba, tunda gashi ana kankarewa a tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana sallah a cikin wannan tufafin. Dan haka aka ce duk abin da zai iya gusar da najasa, kuma kamar yadda muka sani ga yanan wajen istijmari ko ana tsarki ba dole sai da ruwa ba. To saboda haka duk abin da zai gusar da najasa, ainuha da asaruha, watan ita kanta najasan da asarin najasan ko menene, to ya wadatar kuma za a iya ibada a cikin wannan tufafin da aka gusar da najasa din. In ma ya zama ya fi ruwa tsarkakarwa, watan gusar da najasa, to zai zama gara ai amfani da shi akan amfani da ruwa. Sannan akwai abin da kuma aka amfani da ruwa za a yi itlafinsa, kamar kuɗi misali, ko kamar yadda muka ba da misali da harir, akwai nau'in kuɗin da najasa ya hau kansu, in ka ce za ka wanke za ka ɓata su. To dalilin haka kaga ka fitar da najasan ta wata hanya ba ta wankewa ba, domin addinin Musulunci yana son kula da maslaha ko da yaushe. Da haka mutum ya fitar ta wata hanya ba wankewan ba, shine abin da addini yake so, kuma idan aka yi wannan ya wadatar da mutum, wallahu alam. Wannan a taƙaice su ne matsalolin da na iya tunowa domin karatun yau. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga cikin matsalolin azumi, watan nawazil, matsaloli sababbi a cikin azumi. Kamar yadda muka sani, azumi babi ne shi ma mai faɗi wanda ya shafi irin waɗannan da yawa. Za ga ana ta saɓani kan magabata sun tafi akan cewa abin da ke warware azumi shine abin da ya shiga ta baki ko ta hanci ya bi ta makogoro ya wuce. To yanzu mutane suna da wasu hanyoyi da abu zai shiga jikinsu ba tare da ya bi ta makoshi ba. Za a yi mutum ƙarin ruwa misali, kuma duk abin da abinci ke ɗauke da shi na abin da jiki ke buƙata, wannan ruwan na ɗauke da shi, kuma ba zai bi ta makoshin mutum ba, ko ɗan ƙaiƙayin shi da ake cewa ba zai ji ba. Yaya irin waɗannan matsaloli, insha Allah sati mai zuwa za mu tattauna su. Ina kuma neman uzuri, gobe insha Allah ba za mu sami daman karatun Muwatta ba, saboda akwai ɗaya daga cikin masallatanmu na nan sun nemi za mu karatu a wajen gobe tsakanin magriba da isha'i. Don haka ya sa insha Allah za mu tafi a masallacin Annur insha Allah. Na'am.
Kamar wani lokaci za ka ga lokacin sallah azhar matafiya da dama sai ka ga an mutane suna haɗa azhar da la'asar, ba kuma ba a isa.
Lokacin la'asar ba. Ya ce matafiya da dama ana tafiya, in an tsaya za a yi sallah za su haɗa zahar da la'asar, Alhali lokacin la'asar bai shiga, kamar misali ƙarfe 1:30 za a yi sallah, sai a haɗa azahar da la'asar kawai a ci gaba da tafiya. Wannan matsala ne da malamai suke saɓani a ciki. Kamar yadda ya ce, Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal sun tafi akan za a iya haka, sun dogara da zahirin hadisan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar. Imam Malik ya tafi akan cewa ba za a yi ba idan yana cikin tafiya. Dalilinsa shine za a yi a yanayi ɗaya ne kawai, shine idan tafiya ta kan kama. Abinda ake nufi da tafiya ta kan kama, ba ka zaton yuyuwan tsayawa a lokacin la'asar ɗin, ba halin tsayawa har la'asar ta fita. To idan mutum yana tafiya a yanayin da ba halin tsayawa har la'asar ta fita, to zai iya haɗa azahar da la'asar ko a wani lokaci cikin lokutan azahar. Amma idan yana da halin tsayawa, to lam yajid da bihi sairu, dan haka zai yi azahar a lokacinta, in la'asar ta yi ya tsaya yi la'asar a lokacinta. Wannan dai matsala ce ta saɓani, duk wanda mutum ya ɗauka ya yi koyi da wanda ya fi mu, ya yi koyi da magabata, kuma akwai asali a cikin addini, a cikin sunna na abin da ya ɗauka ya dogara da shi. Na.
Misali ranar Juma'a, kamar hukunci ya kasance cewar kamar da sallar Juma'a ta ɗauke a Hausar ba. To za a ga dama ka bar gari ne ko kuma kamar misali ba ka bar gari ba kuma sallar lokacin sallar Juma'a ne. Wasu za ka sun tafi sun ci gaba da tafiya ne sai cewar ai ta riga ba ta ya sauka a kan shin ya hukunci shi ma yake?
Yana tambaya akan cewan menene hukuncin matafiyi a ranar Juma'a, ko da yake tambayan ta ƙunshi abu da yawa. Watan zai yi sallan Juma'a ko a'a shi sallan kasarunsu zai yi ta azahar. Ta ƙunshi matsaloli uku a zahiri da suka bayyana mun. Na farko, daga ina ake fara kasru? Na biyu, a azima ya fi kyau mutum ya ɗauka ko ruksa?